الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له من هاد.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na mai albarka. Shiri da muke karanta waɗannan surori ƙanana waɗanda muka san su, muka karanta su, kuma muke ƙoƙarin fahimtan saƙon da Allah subhanahu wa ta'ala ya ke kiran mu zuwa gare su a cikin waɗannan ayoyi gajejjeru. A jiya a karatunmu, ko kuma a karatun da ya wuce, mun tsaya a faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: bal yuridu al-insanu liyafjura amamahu yas'alu ayyana yawmul qiyamah fa idha bariqa al-basar wa khasafa al-qamar wa jumi'a ash-shamsu wal qamar yaqulu al-insanu yawma idhin ayna al-mafar kalla la wazar ila rabbika yawma idhin al-mustaqar yunabba'u al-insanu yawma idhin bima qaddama wa akhar bal al-insanu ala nafsihi basira. A yau da izinin Allah za mu tashi a wannan aya mai albarka, balil insanu ala nafsihi basira. Kamar yadda muka saba, kafin mu ci gaba za mu tsaya mu saurari karatun malam, daga nan sai mu ɗaura daga abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon fahimta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa balil insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'azira. A ranar tashin alkiyama za a tsaye da ɗan adam a faɗa masa abubuwan da yake yi. Allah yake cewa yunabba'ul insanu yawma idhin bima qaddama akhar. Za a ba ɗan adam labarin abubuwa da ya aikata na baya da kuma wanda ya aikata a ƙarshe. Malamai suka ce abubuwan da ya aikata a baya lokacin da yana saurayi matashi, da kuma abubuwan da ya aikata a ƙarshe-ƙarshen rayuwansa wanda kafin ya mutu ya aikata. Wasu malamai suka ce bima qaddama ana nufin abubuwan da mutum ya yi na laifi da abubuwan da ya yi masu kyau a lokacin da yake da rai. Wa akhar, abubuwan da ya bari ya dasa su a duniya bayan ya mutu suka ci gaba da tafiya. Idan na alkhairi ne a ci gaba da rubuta mai lada, idan na sharri ne a ci gaba da rubuta mai wato zunubi. Allah ya tsare mu. Wannan ke nuna mana cewa mutane da za su mutu su bar duniya mutane ne kala uku. Akwai wanda zai mutu ya yi ayyuka na alkhairi sai kuma ya dasa wasu abubuwa na alkhairi a duniya, bayan ya mutu waɗannan abubuwan sai su ta ci gaba yana samun lada har zuwa lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara masa. Mutane kashi na biyu su ne mutanen da za su mutu su kuma akasin waɗancan sai su bar sharri a bayan ƙasa, su bar wata fitina a bayan ƙasa, su bar wani wato investment ko kuma wani hannun jari na sharri, sun buɗe gidan giya ko sun buɗe gidan zinace-zinace, sai su mutu su bar duniya, sai waɗannan gidaje na giya da gidaje na zinace-zinace su ci gaba da wato ci gaba, sai a ci gaba da lafta musu laifuka da zunubi da suka kasance wato sun assasa a rayuwarsu na duniya. Sun mutu amma fayil ɗinsu na zunubi bai rufe ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu. Waɗannan su ne mutane nau'i na biyu. Nau'i na uku na mutane su ne wanda suke mutuwa ayyukansu ya tsaya, da na ladan da na zunubin. Sun bar duniya komi nasu ya tsaya, ba su bar wani abu ba mai alheri a duniya ballantana a rubuta musu lada, haka kuma ba su bar wani abu na sharri a duniya ba ballantana a rubuta musu zunubi. Saboda haka a matsayinka na bawan Allah, ka yi ƙoƙari idan baka bar aiki na alkhairi ba, to ka yi ƙoƙari ka bar duniyan nan baka bar aiki na sharri ba. Ya zama na cewa kanatil qadiya, ita duniyan nan ita ce ƙarshe a wurinka, baka da wani laifi da za a rinka rubuta maka. Allah ya taimake mu ya sanya mu cikin 'yan sahun farko waɗanda za su bar alkhairai a rayuwarsu na duniya bayan da buku ba Allah subhanahu wataala ya rinka rubuta musu. Shine yunabba'ul insanu yawma idhin bima qaddama wa akhar, kamar faɗin Allah subhanahu wataala alimat nafsun ma qaddamat wa akharat, kamar faɗin Allah subhanahu wataala alimat nafsun ma ahdarat, kamar faɗin Allah subhanahu wataala wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Duka waɗannan ayoyi suna magana akan tasirin ayyuka da mutum zai iya yi da ran shi, da kuma tasirin ayyuka wanda mutum zai yi ko kuma lada ko zunubi da mutum zai iya samu bayan ya mutu. Allah ya sa mu dace. Allah subhanahu wataala yake cewa kai ba ma wai kadai labari za a ba dan adam ba, balil insanu ala nafsihi basira. Kai dan adam shi da kanshi ya riga ma ya san me yayi. Alimat nafsun ma ahdarat, dan adam ya san komai da ya aikata a ranar tashin alkiyama, zai zo ya gansu, kuma kafafuwansa da gabansa gaba ɗaya da hannaye da idanu da baki da ya zagi mutane ya aibanta su ya yi gulmace su, duka waɗannan gaɓoɓi za su yi magana. Al-yawma naktimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Allah subhanahu wa ta'ala yake ba mu bayani akan cewa dan adam zai san duk abin da ya aikata. Alimat nafsun ma qaddamat wa akharat, alimat nafsun ma ahdarat. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa balil insanu ala nafsihi basiratun walau alqa ma'azira. Ko da dan adam ya ba da uzuri ya ce ai na yi kaza ne saboda kaza, ko kuma a duniya anan ya ɗauki lauya ya ɓoye abubuwan da ya aikata, yana da lauyoyi wanda in ya yi laifi za su tsaya mai a kotu ya samu uzuri a duniya, to a wurin Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya san me ya aikata, saboda haka bai da uzuri a wurin Allah maɗaukakin sarki. Shine wato walau alqa ma'azira. Wasu malaman tafsiri suka ce al-ma'azir a nan wurin shine wato lulluɓe ko wani duhu ko wani wuri da zaka iya ɓoyewa. Ko da ɗan adam ya shiga cikin duhu, ko da ɗan adam ya lulluɓe da mayafinsa, ko da ɗan adam ya shiga cikin gidan shi ya kulle, ba wanda ya san me yayi. Walau alqa ma'azira, ko da ya ɓoye kanshi ya je ya yi ta'asa ya saba ma Allah, to a ranar tashin alkiyama zai ga duk waɗannan abubuwan da ya aikata. Balil insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'azira la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih. Yanzu bayani ya kare akan abin da ya shafi kiyama. Allah yake umurtan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa Ka daina motsi da bakinka ko harshenka. La tuharrik bihi, ka daina motsi da shi alqur'ani, ka daina motsa harshenka da alqur'ani a lokacin da ake saukan maka da shi. Lita'jala bihi, saboda kai gaggawan ƙoƙarin riƙe shi alqur'ani. Inna alaina jam'ahu wa qur'ana, mu akan mu ne, mu ne za muka ɗaura ma kanmu tattara shi alƙur'ani a cikin zuciyanka, mu haddatar da kai, kana sauraron shi kuma kana haddace shi. Wannan aikinmu ne. Fa idza qara'nahu jam'ahu wa qur'anahu, haka karatunsa ka haddace shi, ka karanta shi daidai yadda ake buƙata. Wannan duka aikinmu ne, ba aikinka ba ne ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa idza qara'nahu, saboda haka idan muka karanta alqur'ani ta harshen mala'ika Jibril, to fattabi' qur'anahu, sai ka bi karatun alqur'ani, daga nan kawai ka haddace. Abdullahi dan Abbas, kamar yadda Imam Bukhari ya rawaito, yake cewa manzon Allah ya kasance farkon saukan alqur'ani a gare shi ya fara jin daɗin alqur'ani, yana wato sha'awan ya ji ya haddace alqur'ani. Lokacin da mala'ika Jibril ke masa wahayi, sai ya rinka motsi da harshensa da bakinsa, yana ƙoƙarin ya haddace shi alƙur'anin a lokacin da ake saukan mai da shi, saboda kai ya manta. Saboda ɗabi'an ɗan adam baya sauraron abu kai tsaye ya haddace shi, sai ya ba shi hankali, watakila ya ta maimaita shi a cikin zuciyan shi. Sai manzon Allah ya yi irin wannan, sai Allah ya ce a'a, kai ba kaman sauran mutane ba ne, kai ba kaman gama garin mutane ba ne, su suna da buƙatan su maimaita Ƙur'ani, amma kai ka tsaya kawai kai shiru ka natsu a lokacin da ake saukan maka da shi, daga nan kawai sai ka bi shi da karatu, ka riga ka haddace. Inna alaina jam'ahu wa qur'ana. Abdullahi dan Abbas ya ce wannan shine dalilin saukan wannan ayoyi, kasancewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana tsoron ya manta alqur'ani, sai Allah ya yi masa alƙawarin cewa zai haddace shi ba tare da ya ta maimaita shi ba. Fa idza qara'nahu fattabi' qur'anahu thumma inna alaina bayana. Kai bayanin shi kanshi alqur'ani wannan akan mu ne, za mu sanar da kai abin da alqur'ani ya kunsa. Saboda haka manzon Allah ya haddace lafuzan alqur'ani kuma ya san ma'anan alqur'ani gaba ɗaya. Allah ya sanar da shi bayani akan abin da ya shafi wannan littafi ba tare da ya je wurin malami ba, ba tare da ya zauna yana ta ƙoƙarin hadda wato kafin ya haddace ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Inna alaina jam'ahu wa qur'anahu fa idza qara'nahu fattabi qur'ana thumma inna alaina bayana. Haka kuma bayanin alqur'ani akan mu yake. Kalla bal tuhibbuna al'ajila. Allah yake cewa kash, ina ai al'amarin da ke damun ku ku mutane, tuhibbuna al'ajila, kuna son ita wannan mai gaggawa, ita wannan duniya wanda za ta zo ta wuce, wanda za ta ƙare ba tare da tsawon lokaci ba, ita ce kuke so. Wannan shine abin da ya hana ku ku ba Allah, shi ya hana ku ku tsaya ku yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kalla bal tuhibbuna al'ajila wa tadharuna al-akhirah, kuna ƙyale ita ta ƙarshen, kuna ƙyale ita ranar tashin alkiyama wanda ita ce take tabbata, ita ce wanda ba ta ƙarewa, sai ku ƙyale ta ku yi watsi da ita. Kun ga wannan ayoyi sun yi kama da ayoyi da suka gabata a cikin suratul Muddathir. Allah subhanahu wataala yake cewa kalla bal la yakhafuna al-akhirah kalla innahu tadhkira. Anan kuma aka ce kalla bal tuhibbuna al-ajila. A can ana magana da mutanen Makka, anan kuma ana magana da gaba ɗaya mutanen duniya. Kuna son duniya da yawa, wa tadharuna al-akhirah, kuna kyala lahira ba kuma yadda da ita ba a wasu lokuta. Wujuhun yawma idhin nadira, Allah yake cewa a ranar fa kiyama akwai wasu fuskoki waɗanda suke suna cikin annashuwa, suna cikin farin ciki, suna haske. Wujuhun yawma idhin nadira, akwai wasu fuskoki a wannan rana suna cike da haske da farin ciki. Ila rabbiha nadira, za su rinka kallo zuwa ga wato ubangijinsu Allah maɗaukakin sarki. Wa wujuhun, Allah ya ce akwai wasu fuskoki su kuma yawma idhin, a wannan ranan, basira, za ka gansu a murtike, ransu a ɓace, hankalinsu a tashe. Waɗannan fuskokin me ya faru da su? Sun kafirce ma Allah, ba su yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Tadhunnu an yuf'ala biha faqira, waɗannan fuskoki suna zato ko kuma suna da tabbacin cewa za a yi musu wata irin azaba wanda za ta ƙarar da su.
Tazunnu an yuf'ala biha faqira, suna tsoron wato ko kuma suna da yaƙini cewa Allah subhanahu wata'ala zai wato yi musu azaba mai tsanani ko kuma zai musu sakayya wanda yake mara kyau ko mai muni, shine alfaqira. Tazunnu an yuf'ala biha faqira, kalla idza balagat at-taraqi. Allah yake cewa kalla, a'aha, idza balagat at-taraqi, idan su rayuka, idan ran ɗan adam suka isa zuwa ga can sama wuraren maƙogaran shi ko saman ƙirjin shi. Idza balagat at-taraqi, wato ɗan adam idan ya kusa mutuwa, waƙila marraq, a daidai wannan lokacin mutanen da ke kewaye da shi a cikin gadon, a kan gadon asibiti ne ko kuma a cikin ɗaki ko kuma a filin yaƙi, a lokacin mutane sai su rinka cewa marraq, ina likita, ina dakta, ina wanda zai duba shi, wane ne zai zo ya masa ruƙiya, waye zai zo ya masa magani? Ana ta tambaya, ana neman wanda zai zo ya taimake shi. Ina al'amarin ba mai jin magani ba ne. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa dhanna annahu al-firaq, amma shi ɗan adam ɗin da ke kwance ya riga ya tabbatar cewa a ranan rana ne na rabuwa da duniya, ranan zai koma zuwa ga Allah. Ba magana ba ce ta likita, ba magana ba ne na magani, ba magana ba ne na a nemo mai ruƙiya ko a nemo wani mai ceto wanda zai iya cire masa wannan yanayi ko wannan ciwo da yake ciki. Wa dhanna annahu al-firaq wal taffati as-saqu bis-saq. Allah ya ce bayan ɗan adam ya mutu, a lokacin sai a haɗa ƙafafuwarsa, ko kuma a lokacin da yake ƙoƙarin mutuwa sai ƙafafuwansa su rinka haɗewa, suna wato haɗewa da juna, ko kuma ƙauri su haɗe da ƙauri ya haɗe da ƙauri, saboda a lokacin tafiya ta yi tafiya, za a bar duniya. Ko kuma ɗan adam ya ma riga ya mutu, farko abin da ake fara yi sai a yi ta daidaita abin da ya shafi gabansa. Waltafati saqu bisaq ila rabbika yawma idhinil masaq, zuwa ga ubangijinka Allah subhanahu wataala a ranan za a isar da wannan bawa, za a kai shi cikin kabari. Fala saddaqa wala salla, matsalan shi wannan bawa wanda ya mutu, fala saddaqa, bai yi sadaka ba, wala salla, kuma bai yi sallah ba. Kun ga a nan sadaka ta ƙara maimaituwa kamar yadda ta maimaita a baya. Wala yahudduna ala ta'amil miskin ko wala tahadduna ala ta'amil miskin, ko kuma faɗin Allah subhanahu wataala wa kunna ma salakakum fi saqar qalu lam nakum minal musallin wa lam nakun nut'imul miskin. Anan sai aka ce fala saddaqa, bai yi sadaka ba, bai ciyar ba da dukiyansa, wala salla, bai yi salloli na wajibi ba, walakin kazzaba wa tawalla, kuma bugu da ƙari ya ƙaryata kuma ya juya baya. Thumma zahaba ila ahlihi yatamatta, daga nan kuma sai ya juya ya rinka tafiya wurin iyalinsa da wurin mutanensa, yana mai alfahari, yana tafiya yana ƙwambo, yana jin cewa shi wani mutum ne mai matsayi, har ya canza tafiya yana wulakanci a bayan ƙasa. Duka waɗannan ɗabi'u ne na kafiri, ɗabi'u ne na manya-manyan jagorori na mutanen garin Makka, irin su Abu Jahal, irin su Alwalid ibn Mughira. Mutane ne wanda suka kasance suna da ɗagawa, suna da alfahari har akan tafiyansu. Sai Allah yake kwatanta mana yanayin yadda suke da kuma yanayin ƙarshensu idan sun mutu. Fala saddaqa wala salla walakin kazzaba wa tawalla thumma dhahaba ila ahlihi yatamatta, zai tafi zuwa ga mutanensa yana tafiya tafiya na alfahari. Aula laka fa aula, Allah ya ce azaba da bala'i a kanka, fa'aula wani azaban da wata bala'in a kanka. Aula laka fa'aula thumma aula laka fa'aula. Malamai suka ce an masa alkawari guda huɗu na narkon azaba saboda an lissafa laifuka guda huɗu wanda yake yi mayagu a cikin rayuwar shi na duniya. Na farko, fala saddaqa wala salla walakin kazzaba wa tawalla thumma dhahaba ila ahlihi yatamatta. Waɗannan su ne laifukansa. Sai aka ce aula laka fa'aula thumma aula laka fa'aula. A yahsabul insanu, Allah ya ce shin ɗan adam yana tsammani, a yahsabul insan an yutraka suda, a ƙyale shi haka nan siddan, babu wani umarni, babu wani hani, babu wani abin da ya kamata ya yi a rayuwar shi na duniya. Ta ya ɗan adam zai yi wannan tunanin? A yahsabul insanu an yutraka suda alam yakun nutfatan min maniyyi yumna. Allah ya ce ashe ɗan adam bai kasance Ɗigon maniyi ba a lokacin da ake shigar da shi cikin mahaifa? Thumma kana alaqatan, daga nan sai ya zama gudan jini. Fa khalaqa fa sawwa, Allah ya halicce shi daga wannan gudan jinin ya kuma daidaita halittansa. Fa khalaqa fa sawwa, alam yakun nutfatan min maniyyi yumna thumma kana alaqatan fa khalaqa fa sawwa fa ja'ala minhu az-zawjayn adh-dhakara wal untha. Kuma daga nan Allah ya sanya shi ya zama abu guda biyu, akwai maza akwai mata. Shin wannan ba shi ba ne farkon dan adam? Ɗigon maniyi, daga nan sai wato ɗigon tsoka ko ɗigon jini, daga nan sai ɗigon tsoka, daga nan kawai sai aka ci gaba da halitta ɗan adam. Ba wannan ba ne farkon ɗan adam? Me yasa ɗan adam ba zai yadda da Allah ba? Me yasa mutum ba zai tsoraci Allah ba? Kuma Allah subhanahu wataala ya sanya su suka zama ɗayan biyu, ko ka zama namiji ko ka zama mace. Wannan shine labari na ɗan adam. To me yasa ɗan adam yake tunanin cewa ya fi ƙarfin Allah? Me yasa ɗan adam yake tunanin cewa Allah ba zai horar da shi ba, Allah ba zai kama shi ba a kowane lokaci ya ga dama? Faja'ala minhu zawjayn adh-dhakara wal untha alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta. Ashe wanda ya wancan halittan ba zai iya wato dawo da mutum bayan mutuwa ba? Wannan raddi ne ake makafiran Makka da suke ƙaryatawa, suke cewa wa qalu a idha kunna idhaman wa rufatan a inna lamab'uthuna khalqan jadida. Suna cewa idan muka zama ƙasusuwa, muka zama rididdigaggu, muka zama ƙasa, kuma za a tashe mu? Sai Allah yake cewa wanda ya halicce su da farko daga ɗigon maniyi zuwa ɗigon wato jini zuwa ɗigon tsoka zai iya dawo da su. Alaysa zalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta. Wannan ita ce ƙarshen suratul qiyama. Allah subhanahu wataala muke roƙo Allah ya sa mu dace. Kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba za mu faɗa cikin wannan sura ta gaba, suratul insan. Allah yake cewa hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Ashe dan adam, hal ata alal insan, malamai suka ce ma'anan shi tuni dan adam wato labari ya zo masa ko kuma yanayi ya zo masa a cikin rayuwansa, lam yakun shay'an mazkura, bai kasance wani abu abin ambato ba. Kowane dan adam a duniyan nan akwai lokacin da babu shi, shine hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an mazkura. Annabi Adam ya daɗe wato babu shi a duniya kafin a halicce shi. Allah subhanahu wata'ala ya halicci mala'iku suna ta mai tasbihi, suna bauta masa. Daga baya yake ba mala'iku labari cewa zai halicci annabi Adam. Har mala'iku suke cewa me yasa za a halicci annabi Adam? Saboda shi dan adam ne kuma zai zo ya saba ma Allah. Ka bari mana ya Allah subhanahu wata'ala, ka bari mu ci gaba da bauta maka, ba ma maka shirka, ba ma sabo, kada ka halicci annabi Adam. Allah yake cewa inni a'lamu ma la ta'lamun, na san abin da ba ku sani ba. Daga nan sai aka halicci annabi Adam. To shi kanshi annabi Adam da yake farkon halitta, akwai wani lokaci da akwai wato rayuwa amma babu shi. In kuma kai annabi Adam ne ya samar da kai, shine farkon baba ko mahaifi a gare ka, to akwai lokacin da kai kuma ba a haife ka ba, iyayenka ne a duniya ko kakanninka ne a duniya, ko kuma gaba ɗaya karnin da kake ciki ma ba a zo kan shi ba. So a wancan lokacin baka zama abin ambato ba, ba a san ka ba. Hal ata alal insani hinu min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura inna khalaqna al-insana min nutfatin. Allah ya ce lallai mu mun halicci dan adam daga ɗigon maniyyi, ɗigon maniyyi min nutfatin amshajin, wanda aka cakuɗa ta da maniyin namiji da maniyin mace aka haɗa tukunna aka halicci ɗan adam. Shi min nutfatin amshajin. Allah ya ce naftalihi, sai mu jarraba ɗan adam da umarni, mu jarraba shi da hani. Naftalihi faja'alnahu sami'an basira. Daga nan kuma sai mu sanya shi ya zama mai ji mai gani. Bayan Allah ya baka ji da gani, daga nan kuma sai ya umarce ka ka kasance mai da'a kuma ka yi biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Naftalihi faj'alnahu sami'an basira inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Bayan ka fito duniya, Allah ya shiryar da kai hanyoyi guda biyu, ko ka zama mai godiya da halittan da Allah ya maka, ka bauta masa, kai biyayya ga annabi, ko kuma ka fanɗare ka koma kana fito na fito da alkur'ani, ba ka sha'awan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Allah ya shiryar da kai hanyoyi guda biyu, shine inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Inna a'tadna lil kafirina salasila. Allah ya ce to waɗanda suka kafirce bayan mun nuna musu waɗannan hanyoyi guda biyu, wanda ya zaɓi kafirci to Allah ya tanadan masa aghlalan, ya tanadan masa wasu mari, ya tanadan masa wasu sarƙoƙi na wuta. Aghlalan, inna a'tadna lil kafirina salasila wa aghlalan wa sa'ira, kuma mun tanadan musu wutan sa'ir. Wannan wani wuri ne ko kuma wata wuta ce ta musamman a cikin wutan jahannama. Allah ya tanadan ma duk wanda ya kafirce masa waɗannan sarƙoƙi da waɗannan wato ƙarafuna da mari da za a ɗaure shi a cikin wutan da ake ce ma sa'ir, ita ce wutan jahannama. Innal abrara yashrabun, amma waɗanda suka biyayya, waɗanda suka yi imani da Allah, suka bi manzan Allah, yashrabuna min ka'sin, za su sha daga wani wato kofi, ko kuma za su sha daga wani abin sha, min ka'sin kana mizajuha kafura, wani irin kofi ne mai daɗi, wani irin ruwa ne mai daɗi a cikin gidan aljanna wanda za a cakuɗa shi da wani abu da ake ce kafur. Wannan ruwa ne ɗaya daga cikin ruwa kala-kala da suke cikin gidan aljanna, wanda a cikin wannan suran an faɗi wato wani ruwan banda wannan. Idan Allah subhanahu wata'ala ya kai karatunmu can, za mu tattauna akan wannan. Wannan sura da wannan wato ayoyi na farkon suratu al-insan babu shakka suna ɗauke da abubuwa da dama. Daga cikin abubuwa wanda waɗannan surori suka ƙunsa shine wato haɗarin soyayya mai yawa ga duniya. Kalla balla tuhibbuna al'ajila, yana da haɗari mai yawan gaske mutum ya kasance tunanin shi gaba ɗaya akan duniya ne. Haka kuma wato ɗan adam yana da zaɓi, amma kuma zaɓin ɗan adam yana da alaƙa da zaɓin da Allah subhanahu wata'ala ya yi. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya ɗauki aljanna da wuta saboda su kasance jarrabawa ga mutane a cikin rayuwar duniya. Wannan shine abin da ya sawwaka a cikin wannan karatu. Za mu dakata a nan saboda ƙarancin lokaci. A kasance tare da mu a cikin karatunmu na gaba. Muna muku sallama na musulunci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له من